أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu dora inda muka kwana jiya cikin Suratul Furqan, kuma na zaman za mu tashi aya ta 53 ne ko? Mun kwana fala tutil kafirina wa jahidhum bihi jihadan kabira. Shi muka yi sharhi muka karkashe ainihin bayani a kai, saboda haka za mu dora. Huwa alladhi maraja al-bahrayn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
نعم. وهو الذي
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
To, a ci gaba da bayyanar da ayoyi da dalilai na samuwar Allah da cancantarsa da bauta, cewa shi kaɗai za a bauta mawa. Yadda su mutanen Makka a wancan lokaci suke bijire ma Alƙur'ani da kuma ma mutanen duniya yanzu a wannan lokaci ɗin. Amma dai alhamdulillah Alƙur'ani ya magance musu duk shubuhohinsu, duk abin da ya rikice musu ko yake sa su tunani ko matsala, Allah ta'ala ya warware musu shi. Professor Jeffrey ba Amerika wanda ya karanta Alƙur'ani saboda ya gano kuskure, sai kuma ya musulunta da shi ke sharhin Alƙur'ani, shi ke ma Alƙur'ani fassara yanzu yana da'awa. Irin su da yawa suna. Saboda haka Allah ta'ala duk wata shubuha da mutum yake da ita, Alƙur'ani ya yi masa ita ta hanyar ayoyi da bayanai. Mutum ya sa hankali ya kwantar da hankalinsa sai ya gane. Sai Allah ta'ala ke cewa wa huwa alladhi maraja al-bahrayn, shine ya gwama tekuna guda biyu. Al-bahrain hada azbun furatun, wannan daddada yana da daɗin sha, ruwan daɗi kenan ko. Khalaqahuma wa asala ahaduhuma fil akhar. Ga wannan, ga wannan, wannan mai zartsi, wannan mai na kamar na taɓa ba norman dogon gola ko da kuke Adamawa yanzu, akwai wannan teku na wanda da an ka shiga kenan. Noma ne ko? Eh, noma ne haka haka yake. Idan ka tsaya daga nesa za ka ga kamar ruwan kala biyu ne, wannan mai kura-kura, wannan kuma fes, amma kuma suna tafiya tare kuma ba su haɗe. Wannan abun ban mamaki, ƙudurar Allah da ikonsa. Kaga nan ma muna da wannan aya, ba nan kawai, wurare da yawa ba. Za ka ga wannan ƙare-ƙare rane-rane, kuma in ka sha za ka ji ruwan daɗi, amma wannan kuma za ka ga ruwan zartsi ne shi. Kuma suna tafiya lokaci guda. Me ke faruwa? Ya aka? Wani irin ilimi ne wannan wanda ya rarraba wannan ruwan haka? Shi ne ke cewa khalaqahuma wa asala ahaduhuma fil akhar, ya gwama su, ya cuɗa su, ya kuma gudanar da ɗaya cikin ɗaya. Hadha azbun furatun, wannan mai daɗin sha, azbun furat, mai daddaɗa. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma gishiri Abin tofarwa, ujaj mai tsananin zartsi, zartsi kenan ko? Ja'ala subhanahu alma almalaha fi ardin munkataba, sai zama yadda Allah ya shirya abinsa, mai zartsin yana ƙasa ƙasa kaɗan da wanda yake mai daɗin. Mai daɗin yana kan ƙasa kamar ta tudu, wannan kuma yana kan kwari. Saboda sai zama wannan da zartsi, wannan da, amma dai Allah shi ya san ma'aunan da ya tsara ya maida shi da yake. Allahu a'lam. To shi ne munkhafida. Wal ma'u kulluhu murra, ruwan kuma gashi da ɗaci. Wa waqa an-nas fil usri wal haraj. Shine waje ala bainahuma barzakhan, ya sanya barzakhu tsari kenan, hajiz, abin da ke shiga tsakani. Akwai abin da ke shiga tsakani amma ido bai gani. Wani abu ya shiga tsakani. Menene wannan? Kudurar Allah. Kudurar Allah ta shiga tsakani, amma dan adam baya gani. Barzakhu shine tsari, wani abu da ya kange. Ko a ce wani ya ce barzakhu, ka fata haka mutane suna cewa wace barzakhu. Barzakhu shine ba a je lahira ba, amma an bar duniya. To wannan abin da ke tsakani, kamar mutum yanzu misali a ce zai yi tafiya, ya je tasha, ya je tasha mota, zai shiga mota. Daga nan gida yanzu aka tambaya ina wani, sai ya yi tafiya. Ko? Yawwa, amma in aka tambaye garin da za a ce ya wani, sai ya bai zo. Yana ina, yana barzakhu. Yana wurin, yana madakata, wurin jira. Barzakhu nan ne kowa, dukkan rayuka suna nan. Duk sun taru. Akwai wani ɗan jawabi da na yi ko wani lokaci can baya, ya ce barzakhu. Sunan su kenan, jawabin barzakhu. Ya kai minti 30 ko ya kai awa 1? Ya kai kusan awa 1 da ɗan ba ɗan kaɗan. Zai kyau inda za a same shi. Dan me ma'anan barzakhu? Ya ake fara ma'anan barzakhu? Lokacin da mala'ika zai zo ɗauki rai, mutum zai ga mala'ikun ga sunan sun zo, shi yana ganin su amma mutane ba su ganin su. Shi sama ido, wani lokaci sai ido ya ga inda suka nufa. Ko in an yi rai sama da nan sai ga idon suna sama. Wal iyadu billahi, in kasa aka yi kuma sai yana bi, yana kallon mala'iku ɗin. Wani lokaci ma ana ganin shigowar mutane da yawa, irin kamara muraƙaba ta yanzu wannan, ana sa kamarori wanda suke ɗaukar hotunan mutane. Ko da yawa abubuwa sun faru irin ko zai ga mutum yana kallo, yana kallo, yana kallo, mala'ika ya yi. Amma mutane ba su gani. To daga nan barzakhu ke farawa. Shi kenan har a zo a su taru, mala'ikun rahama da na azaba, kowa na jiran a ce nasa ne ya dawo. Su yi aikin su, su cire ran. In wanda za a tafi da shi ne illiyin, a sa cikin ƙyalle wanda mai kyau, mai ƙamshi, ya yi sama. Tafi da shi illiyin a adana. Kamun a dawo da shi wurin hisabi, ya yi rajistar sa sannan a dawo da shi. Kuma wanda zai tafi sijjin ne, wal iyadu billahi, sai ya yi ƙasa da shi. Kuma ya tafi ya je ya dawo ɗin kuma zai zama yana ganin komai, yana ganin kowa, yana ganin mutanen da ke masa wanka, yana ganin an cire masa kaya, an maida shi tsirara. Habawa ne, yana magana, ni za ku yi haka? Tsakanin mu da kai kenan. Kama nan, kama nan, ya cire wandon, mace ce ta cire hijabin, jajjanye. Habawa ne, kamar kai yanzu, ku zuba ruwan a hankali, taɓa ni jini a hankali, ko ina ciwo yake saboda zaren rai, ko ina ciwo, taɓa ni a hankali. Bibil hijabi, yawwa, ta mana a hankali, a hankali, a hankali. Yana sanin masu masa wanka, yana ganin su, kuma yana magana, amma ba su ji. Kuma zai ga mutane sun fita suna ta cewa jana'iza gidan wani ƙarfe kaza, wani ko wance, jana'iza ƙarfe kaza. Yana ta mamakin shi ne za a jana'iza shi yanzu, saboda ruhin na nan bai riga ya tafi. Duk yana cikin sha'anin barzakh wannan. Da shi ya bayan an gama wanka a ɗauko lifafa a saka mishi. Na rarrataya mishi, a sa wannan, a sa wannan, a auna wannan. Dan dangwala turare a fifita inda ya dace. Kwasa a cikin kima a waje, ya ga mutane duk sun yi sahu. Ce, "Oh, ni ne ake masallah."
Yanzu ni da ake masalla, jama'a, ko kun san abin da kuke kwa? Da makwabci da masoyi da maƙiyi da ɗa da ɗan uwa, wasu na ta rusa kuka. Kewaye a yi sahu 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 sahu. Tabbara yana dina gani gashi ga shi kwanci ga burin kenan. To ku ɗauka jama'a, bismillah. Kim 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 kim. In ahalin jin sauƙi ne, yana cewa hankali hankali, kai ne ga can wurin na kuma ahalin wal iyad billahi aka ne ya ce saurin me kuke yi, saurin me kuke, ba ku san za ku kwana ba ne, ba ku san za ku kai ba ne, kuna saurin me ne? Ya je aje bakin kabari yana ta kallon mutane suna gurin su tafiya sannu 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 fara da wani lokaci ya yi a rufe, yana kallon mutane, yana jin kuma tafiyar takalma fafafa fafafa ana barin makabarta. To wani nan za ku je ku bar ni? To shi sa ake son a yi talqini, akwai talqini, ya ga haka sunna akwai. Ina ɗaukar muka yake amma akwai talqini. Da ka kabarin kai masa ce wani ɗan wani magana da ƙarfi. Ka tuna ba ka bar duniyar nan kana shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kuma kana da jagororin da ka yi ka yarda da su a matsayin jagororin ka. Banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka faɗa masa da manzancinsa, ya ce akwai Ali ibn Abi Talib, akwai duk azana masa al'umma 10 zana masa. Ai magana da ƙarfi yana saboda da an sa shi ciki zai gigice, zai ruɗe ya rasa me yake. Masu tambaya sun zo ga abin da za ka ce. Sai ya samu nutsuwa. Shi kenan sai su bar shi. Sai wannan kiri da motar su shigo ya fara nasu, kuma ne fara shigo. Tambayoyi ga shi da ayyukan abin da sun kai. Kullu misalin alzallahu qala fi kulli ya ɗauki rahoto, takarir ke zai ɗauki rahoto, rubuta. A rataya mashi sai ya fita, sai wannan kiri da motar a shi ba wa Allah. Man rabu wa man nabi wa ma dinu wa ma qibla wa in Allah masa tawfiki duk sai ya karɓa, dama kuma an mai talqini. Allah kana sai wannan abu sai su halarta shi kenan ta barci kwanciyar ka ba mai tashi ka kuma baccin ango a ɗakin amarya ba mai tara shi sai mafi soyuwar mutane gare shi. Kuma aka sai ne ce ha kula da ko ban sani la ta dare wa la dare ba ka sani ba kar Allah sa ka sani ba rahama ba tausayi ba jin kai. Wal iyad billah. Ya ce Allah ka ba mu dace. Shi ne. To shi ne ce wannan to shi ne barzakhun. Barzakhun kenan ta fara kenan. Sai kuma a riƙa ganin shi yana zuwa gida, yana ɗan leƙowa ya ga iyalinsa. Ikon Allah, wance ke ce? Kin tafi gidan wani kuma yanzu. Wani yanzu ɗan abin da na bari shine kuke lalatawa. Wani haka kuka yi mani, ina ta neman ɗan tallafi ko ƙaƙa. Wani bawan Allah mukashaf, mukashaf shine wanda ake kware ma ya ga abin da sauran mutane ba su iya gani saboda kusancinsa da Allah ta'ala zai iya gani. Ana ce mashi mukashaf, da mashi Usman an kodo mukashafi yana ƙofar gidansa yana kallon yaƙin da ake a sunan daular da ta gobe galgalawa, yana ganin abin da ake. Dan sako ya runtumo da gudu ya gaya mashi, ya iske shi ƙofar gida, ya ce ni zan baka labari ko kai za ka baka? Kuma kashafi ne. Wani shine mukashafi. Ya ce da kuka yi kaza sai kuka yi kaza, aka yi kaza, ya ce haka ne, haka ne madubi. Shi ga tun na ga abin da ya ba. Wani shine mukashafi. To akwai irin su ɗaiɗaikun bayan Allah. To shine sai ya roƙi Allah ta'ala yana so ya ga Mutanen barzakh ya suke, wani hali suke cikin mutanen shi sai je ranar Alhamis da dare, na ma ranar suke fitowa da arwah ruhu duk za su fito. Dan Alhamis duk suna nan sun fito suna zaune suna jiran sadaka ko kyau ko surar Qur'ani an karanta an aika musu, ko sadaka an yi an aika musu lada, ko wani abu kama da haka. Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa wanda ke so ya mamatansa sadaka wadda take nan take ta tafi, ya ba da ruwan sha. Mutanen mu kasan can da suna yi ko kuma gidan mutum sai ya randa sai ya ajiye ɗan faifai da ɗan kofi a sha ne ciki shiga ya ɗebi ruwan da mutane na sha, ko a gina rijiya kan hanya ƙauyuka kan hanyar tafiya da tafiye tafiyen kwana shekarun baya ta tafi nan hanyar ko ba da rijiya kusan biyar ce kamun tafi ba ta da ta tafi wajen sabon ga rijiyoyi. Saboda wannan hadisi da wannan sanin sai ce na so ya gani, sai kuma Allah ta'ala ya namunce masa sai je ya gani, sai je ya ga mutane kululululululu a cikin sura ta haske, kulululululu ga tsawa. Sai karanta wani adadi na kullu wallahu, sai ya ce Allah kai musu lada. A kaga wasu su da turere ne, kowa na ƙoƙarin ya samu tasa. Wannan yana tura wannan, wannan na haki, wannan na zufa. Da suka gama. Sai wani mutum shi ya canza wani shi kaɗai bai taso ba, haske gabansa, wani kuma haske kamar a ci balbal. An san a ci balbal matasa, wani kamar fitilar kwai, wani kamar garwashi, wani kamar kendir, wani kamar ga sanan dai hasaka daban-daban, kowa da irin nasa. Sai wani haskensa mai yawa yana zaune kawai ya haɗe, wai sai ya matsa kusa da shi. Tunda mukashafi ne ko zai iya hukunci, ya matsa kusa da shi ya ce babu Allah kai na gana ta da lokaci ka ya alhamdulillah na ba mu zuri'a sun kula da addu'a kullum. Ka ganta nan kullum a hasken maka kullum. Na tashi kuma sai in koma da abina. Sai ya ga wani kuma sai to kai me ka samu? Ya ce ai wurin ƙoƙarin wato huwa ɗin nan huwa wa ɗin. Ya ce wani ya cire laujen kwan laujen wau ɗin, ni kuma na cire hular. Shi abin da ya samu. Hular wau ya samu, wani kuma ya samu laujen wau. Kowa kuma ya samu. Akwai wani shi kuma shi nan garin yake yana aikin na ko kayan immigration da passport. Shi bai ma da aure ba gaskiya ya rasu. Shi ne ga abokin su yake ce masa, ya ce wani kana ku bar dan kaga ban yi aure na haihu. Sai in an ce Allah ka yi musulmi gafara a jama'i na sannan ya yago a bani. Yanzu haka za ka faɗi ba ka min addu'a. Kowa ana ta kawo miki hadiya ne banda ni dan ba ni da ɗaya. Shi yasa yana da muhimmanci mutum ya gina ma kansa kamun ya gina wani abu. Shi za ga sahabbai a wancan lokacin suna da abin da ake ce ma hubusi. Da mutum kamar ta fara gida sai ce a sa almajirai har ƙarshen rayuwa ko shaguna. A riƙa karɓar kuɗin ana kaiwa makarantar allo ko makarantar zaure. Na kula da wannan. A gyaggyara abin da aka iya gyara a zauna saboda abin ya riƙa kai masa. In 'ya'ya ka bari za su ƙare, in jikoki ka bari za su ƙare, tattaɓa kunne za su ƙare, zai zama ba kuwa, amma gini na nan, ko makaranta ko masallaci ko wani gida ko wani abu wanda aka yi aikin alkhairi shi yana ma dama kuma yana nan a mato na kai masa. To daga yana da kyau mutum ya kansa wani abu kamun a yi masa, kamun ya yi fatan ya roƙi a yi masa, ba za a yi masa ba kuma. Shi ya kamata ya yi kansa ne. Samu wani abin alkhairi. In ka tafi ƙasashen Larabawa, da suna nan da yawan gaske. Kasuwa sai ka ji an ce wannan kasuwar shekarar ta 700, ko wannan shagunan shekarar su 700, ana karɓar kuɗin ana mai shi ya yi wasiya ga inda ake sarrafa kuɗaɗen. Saboda abin ya iske shi. In yaya ka bari ba a dogara da su, sai su zo su ƙare, wani bai san su ba, bai san wanda ya san wanda ya san wanda ya san su. Mutum nawa ne nan garin muƙaddar nan garin kawai. Mutum nawa ne muka yaɗa bango da ƙashin shi ciki? Wani lokacin ka ɗebo ƙasa kana aiki ka ga har da ƙashi, sannan mutane ko ina ana rufe mutum, ko gona ne gida ko ina rufe ai. Sai ka je ka samo ƙasa wani ƙashin na mutum ka yaɓe ciki ka shafa shafe shi. Wane ne oho? Wa ya san wanda ya san shi? Ba wanda ya san wanda ya san wanda ya san shi.
Ya kamata kai makanka kiyamul laili ne, ko ka samar da malamai, ka san'anta malamai. An lura, kamar yanzu ka ɗauki albashin makarantan misali kamar Fudiya, ko makarantan allo, ko makarantan hardar Qur'ani, ko makarantan zaure, ka riƙa ba da wani abin da zai taimaka wurin samar da malamai, su kuma su samar da karatu, su kuma su amfana da mutane, lada kuma ta riƙa kai maka kowane lokaci. Ko ka gina asibiti, ko ka gina makaranta, ko ka gina bohol, ko da abubuwa da yawa wanda za ka iya yi. Amma da yake mutane wayansu kaɗan, wayansu ya cika yawa, ko wayansu ya cika yawa, sai su tafi sai su bar abin nan, shi ke ba su kai komi ba. Ko ka assasa ciyarwa, ka assasa ciyarwa, kuma ka wayar wasu miliyoyi cikin dukiyarka. Shi wannan ko na mutu wannan kada ya tsaya. Kullum a dafa buhu ɗaya na shinkafa da wake rabi da mai adadi kaza, a ba mutane inda ya tsaya. Shi ke sai ka assasa, sai a yi ta yi ko ka mutu yana nan. Ko ka assasa karatun Alƙur'ani, duk sati za a sauke Alƙur'ani, ga hadiya za a ba da, ladan Allah ya kai ma, ya kai mani ko ya kai ma iyayena ko wani mai kama da, ko malami na ko shehi na. Wannan shine maganin barzahu jama'a. Sai kai kwanciyar ka barzahu cikin kwanciyar hankali. In an tashi ɗiban laifin mun ladan ka a biya wasu abin da kai masu, sai a ɗiba cikin rara. Wannan abin da kai rara shi za a ɗiba a ba mutane, ka samu ka tsira da abin da ka gaskiya, tsira da bakin. Amma ka je ba komi, kuma ana bin ka ba su suka, sai a kwaso laifukan mutane a dankara maka ku. Shi ke da a kai mutum inda ya dace da shi, wal iyadu billah. Allah ya hada. Wannan dai shi da akalla barzahu shine inda ake ganin mutum. Yasa ake ganin mutum a mafarki, in ka gan shi da kyakkyawan kamannu, masha Allah, yana buƙatar ƙarin addu'a domin ya ƙara inganta. In ka gan shi cikin mummunan kama kuma yana cikin wani hali da buƙata. Kuma abin da duk kai mafarki ya gaya maka gaskiya ne, saboda can wurin ba a ƙarya. Ba duniyar ƙarya ba ce, wata duniya ce ta gaskiya, dan gaskiya ba a cewa ya tafi dan gaskiya ko? A wato shi ne. Abin da ka gani in ka gan shi ya ce maka ina shan wahala, da wahala yake. Wahala yake sha. Akwai wani ɗan ƙwayar rasu kwanakin bayan nan, yake gaya mini ya je aikin haji. Ya je aikin haji, to shi kenan sai nan ya ji falalan ƙurƙuwar lahu na ko 12,000 ne, sai ma mahaifiyarsa. Ya sadaukar, ta riga ta rasu da, sai ya sadaukar mata a nan mafaf nan harami, sai ya sadaukar mata. Shi kenan bayan ya kammala shi sai dan kwanta yana barci, sai ya ga gobara irin ta taya. Ka san an ƙona taya takan yi hayaƙi, gari ya buce baƙi ƙirin. Sai ya ga wani mutum ya goyo wani abu da gudu da gudu, ya fito da shi daga cikin wannan hayaƙin. Sai ya je ya gani, sai ga mahaifiyar shi ya fito da ita. Ashe dan tun da ta rasu can take. Sai yanzu aka fito. To barzahu ke, wani shi ake cin barzahu. Ya gode ma Allah, ya gode ma Allah. Allah sa mu dace. Mun tsaya da karatu mun shiga magana. Waje ala bainahuma barzakhan, ke ja wannan magana, barzakhu ya ja wannan. Wa hijran mahjura, da kuma tsari, abun tsarewa, wato akwai wani abu wanda ya shiga tsakanin ruwan nan da wannan mai zartsin da wannan mai zafi, amma ba ku ganin sa. Shine kudurin Allah, ai fasilan bainal ma'aini, abin da ya raba tsakanin ruwan, ko irtifa'u ardil al'azabi ko al'azbi wa intifadu ardil milh. Can ƙarƙashin ƙasa in an auna za a ga cewa mai gishirin ƙasa ta ɗan yi ƙasa kaɗan, wannan kuma ta ɗan ɗaga mai zaƙi mai daɗi kaɗan, da kuma dai sauran abin da Allah ya ba kansa sani. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara, kuma shine ya halicci mutum daga ruwa, shine digon mani. Ko khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban, ya maida shi dan dangantaka, wani dan uwan wani, wani kanin wani, wance ƴar uwa wani, haka dangantaka kenan ta hanyar auratayya da hayayyafa. Saka kowane mutum yana da dangi.
Yana da danginsa, hatta wanda ba a san mahaifinsa ba ma yana da dangi, tunda yana dangin uwa. Ko? Da wani dangin uwa. Saboda haka sai zama na kenan shi Allah shi yayi wannan. Shi ne ya halicci mutum daga ruwa, wannan ruwan ya maida shi nasaban dangantaka wasirin da surkuta, da surkuta. Wannan dangin kuma aka samu auratayya da wancan ɓangaren da wannan ɓangaren, ko da wancan jinsin da wannan jinsin, kuma ya zama surukuta. Musulunci addini ne da yake bukatan ya maida duniya family guda, al'umma guda, 'yan gida guda. In ka auro mace, duk 'yan uwanta sun zama 'yan uwanka, duk dangin da sun zama dangin ka, ko ba ka so su zo zumunci, ko zo su shigo zumunci, za ka kore su ne? Yawwa. Haka kai kuma duk dangin ka sun zama dangin ka. Kaga wannan, kaga family ke. Musulunci white revolution, revolution ne amma na farin, akwai red revolution, red revolution wanda za a jina jina kawo sauyi. Amma shi musulunci, lokacin da musulunci ya shiga Misira, ya iske kiristoci suke da rinjaye, musulmi 'yan tsiraru ne, ba su wuce 'yan dubbai ba, kamar 7,000 da ɗan wani abu, wanda suke a musulmin da suka je ke a Fustat na Misira, a nan suka yada sansani. To amma saboda sanadiyan auratayya sai aka wayi gari yanzu waɗanda ba musulmi ba sun zama tsiraru, sun zama 'yan tsiraru. Wata musulunci ya zo ya kawo revolution ne ta hanyar auratayya, tun da yake wato ainihin za a zama family guda. Za ka ji a ce gari gari kaza, wane ya san wane, duk yan dangin juna ne. Kowa na da alaka da wancan gidan da wancan gidan akwai alaka, wancan gidan da wancan gidan akwai alaka. Za a samu cutarwa? Yawwa, idan wani abu ya zo na tallafi da taimako, ba za a kai tallafi da taimako ba? To haka yi, wanda ma ba ma musulmi ba, to ya yi musu kyakkyawar mu'amalar da ba sa kyaman. La yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Wanda ba su yaƙe ku ba, su fitar da ku daga addini, ba su yaƙe ku saboda addini ba, ba da ku mu'amalan alkhairi da su. Daga ko da mushrikai ne ba, in dai ba su yaƙe ku ba, ba su yaƙe ku saboda ba su kuma taimaka aka yaƙe ku, to za ku yi kyakkyawar mu'amala da su. Saboda haka musulunci ya zo ya mai da mutane family ne. Amma abin takaici, musulmin yanzu su ne abokan gaban junan. Da ban mamaki, da ban mamaki, na'am, akwai maƙarƙashiyan makiya, makiya sun shigo ciki kuma sun hura wuta sosai. An lura, akwai wani yake ba da labari, wani kwana ke karantawa, yana ba da labari yake cewa shi bai hude ne. Ya ce in muna so mu haɗa musulmi faɗa matsayin, sai yake gaya ma wani abokin hirarsa sun ya taso daga wurin aiki. Ya ce kana so ka gani? Ya ce yana so in gani. Sai ya ce ɗora mana shayi, sai ya ɗora shayi, ya zuba masa a kofi, ya zuba masa. Ya ce kafin mu shanye wannan shayin za ka ga abin da zai faru. Za ka ga abin da zai faru. Sai ya rubuta. Sai ya rubuta da sunan musulmi ne, wane wane ibn wane kaza, wanda ke zaune a ƙasa kaza. Ka ga shi'a kafirai ne masu kaza, masu kaza, masu kaza. Zuwa can ya yi posted, zuwa can sai comment suka riƙa shigo. Sai wani shi kuma ya rubuto ya ce ga Ahlus sunna su ne masu kaza kaza, suka kashe Fatima, suka yi kaza, suka yi kaza, su ne ma suka tura Ali, suka sai zage-zage ya fara. Kamun ka ce mene ne comment ya shigo ba iyaka. Suka kalli juna, suka haɗa kofuna, suka yi dariya. Sai kaga yadda muke yi. Kaga yadda muke. Saboda haka maganin abin, in kaji ana zagin wani wanda ba fahimtar ku ɗaya ba, manta da wannan magana. In ka sa baki ka taya makiya. Ka lura? Ba ma kai ka zo ka girka wa'azi ka zagi wani ba. A in ka ji ana yi, kar kai comment, kar kai share. Taimaka musu da ke. Kuma aka ce ma wannan posting din ma in ya samu karɓuwa ya kai kamar ko 50,000 da nawa ko nawa ne, to ma su masu kamfanin abin nan za su biya ka wannan kuɗi. Suna biyan wannan kuɗi. Haka ake cewa ko? Gani. Za su samu kuɗi, kai kuma kai masa aiki. Saboda haka ba comment, no comment. Masu zage-zagen junansu, musulmi masu zagin juna, no comment. Kar kai comment, karanta ka wuce shi ke, ka ce Allah sauya. No comment. In ko ka sa baki, to ka taya su aiki. Da kana isa musu da saƙon su cikin sauƙi.
Musulmi sun karkasu, har ma sun canza suna, zuba sunan su musulmi, sunan su ɗan shi'a, ɗan izala, ɗan faila, ɗan alƙur'aniyuna, ɗan ɗan ɗan. Sunan su kenan yanzu. Yanzu ba sunan su musulmi ba, wanda Allah ya ambace su, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Sun aje wannan sunan, ba shi suke so, ba shi suke buƙata. Sun ma kansu suna. Ba ruwanka, ƙyale su su ta yi. Maƙiya ne. Musulunci yana so ya mai da mutane family, dama ya kashe kabilanci. Ko? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila a litaqatilu dai ko? A litashatamu, don ku zage-zage ko? Ya yi ku kabilu daban-daban, jama'a daban-daban, don ku zagi juna, ku kashe juna, ku yaƙe-yaƙe. Haka ne? Lita'arafu, don ku fahimci juna. An lura. To dan kan mutum ya ɗauka shi ya fi ƙabilarsa ta fi, sai ce inna akramakum inda Allah atqakum, dan ba maganar ƙabila ba, wa ya fi wurin Allah? Atqakum, wanda ka tsoron Allah. In ka je ya fi ka tsoron Allah shine first class wajen Allah. Sai kuma da ka gaji musulunci, kake ganin ka gaji musulunci, sai ka kura baya. Eh mana, ka'ida ce da Allah bai canza. Allah ya hali. Ya Allah subhanahu shi kenan. Huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra. Wannan duka Allah na jawo hankali ne ga masu inkarin samuwar Allah, ƙudurarsa da iyawarsa. Cewa fa shi fa Allah nan fa shi wannan abun aikinsa ke, alamomin samuwansa ke, alamomin samuwansa ke. Jama'a, ku dubi wannan ruwa na teku guda ɗaya wanda ya rabu gida biyu daban-daban, aikin Allah ne. Ku dubi abin da ya shafi ruwan ɗigon mani wanda yake zama nasaban wasihra, dangantaka da surukuta, ya zama namiji, ya zama mace, ya zama ɗan tagwaye, ya zama ɗan uku. Na gama wani jiya an haifa masa ƴan shida, mace na riƙe da uku, shi yana riƙe da uku. Barakallahu. A gani. Nasaban wasira. Wannan shidan kowanne matan da mazan duk za su yi aure. In Allah ya raya su, duk za su yi aure. In suka yi aure kuma duk sun zama dangin waya, duk sun zama surukan waya, duk sun zama dangin su, duk kowa kaga an dunkule an zama family. Shine. Annasabu alqaraba bit tawaludi was sihr, alqaraba bil musahara. Nasabu shine dangantaka ta jini, sihir shine dangantaka ta auratayya. Wal ma'ana khalaqal insana min nutfatin, Allah ya halicci mutum daga mani, wa huwa bidhalika waladun nasib. Saboda shi ɗa ne mai dangi, ɗan dangi kenan. Kuma ya tazawwaja, sannan ya aure, fa yasiru sihira, ƙarshe kuma sai kuma suriki, a sarkunce shi, shi ma ya sarkunci wasu. Wa yasir lahu ba'da zawji an siba'un wa ashab, sai zama yana da dangi na jini da kuma dangi na surkuta. Har ma takan surkutan koda ta ƙare, alal misali, yanzu ma ba mijin ba mata, amma sun yi aure sun hayayyafa. Wani can sai ya ce ai gidansu ƴar uwata ta taɓa auren ƙanan babansu, sai ka ga ana zumunci. An lura, babana ya taɓa auren ƴar uwan mahaifinsu ko ƴar uwan mahaifiyarsu, sai ka ga ana zumunci saboda wannan musulunci ke. To haka musulunci yana so ya mai da mutane ne ummatan wahid, ya zama a zama family, ƴan gida ɗaya. Ƴan gida ɗaya na faɗa, ƴan gida ɗaya na rigima. To haka musulunci yake so, haka musulunci yake so. Amma da yake aikin su kenan, haka kuma yake so, shikenan sai makiya suka shigo suka rarraba, suka ce ba sai kun haɗa kanku ba sannan za ku ceci wasu, kuma ba za ku sha ba. Shikenan. Yanzu dai ba wanda ya wuce zagi, musamman malamai, ba malamin da ya wuce zagi ko ya magana a yi masa rai, ba malamin da ya wuce wannan, ba malamin da ya wuce tuhuma. Mun ce shi har ma an mai da abun yanzu aƙidu ma ne. Ka san mutane za su ce aƙida, aƙidar izala, aƙidar shi'a, aƙidar qadiriyya, aƙidar Tijjaniya, aƙidar yaushe ne aka zama haka nan don Allah da wannan aka zama aƙida yaushe? Aƙida ƙwaya ɗaya ce, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Khlas. Aƙida ƙwaya ɗaya ce. Fahimta ake cewa makaranta, makarantar qadiriyya, makarantar Tijjaniya, makarantar kaza, makarantar kaza, abin da ake cewa ke.
Amma la ilaha illallah ake cewa Muhammadu Rasul ita ce aqida. Bambancin mu da aqida kaman bambancin mu tsakanin da wanda ba mu ba. Wanda ke cewa Allah Isa dan Allah ne ko Allah uku ne, kaga aqidan sa daban tamu daban. Haka ne? Mai cewa Uzairu dan Allah ne aqidan sa daban tamu daban. Amma mu aqida guda ne. Amma muna da makaranta daban-daban. Kamar mutumin da ke zaune a cikin garin Katsina, wannan yana kofan Durbi, wannan yana kofan Marusa, wannan yana kofan Kwaya, wannan yana kofan Guga, wannan yana Masanawa, wannan yana wuri kaza da sauransu. Duk mutanen ina ne? Katsina ne. Wani mutumin Katsina wanda ke zaune a unguwa kaza. Haka ne? Wani musulmi mai makarantar Qadiriyya, wani musulmi mai makarantar Tijjaniya, wani makarantar kaza mai makarantar Shi'a, wani kaza mai makarantar Sunna. Ko haka ne ko ba haka ba ne? Makarantu ne, fahimta ne, ba aƙida ba ne malam. Gurguwan fahimta ne wannan. Ba wani mai aƙida daban. Mai aƙida daban wanda ke kallon Allah daban saboda wani dalili. Kuma ya yarda ya rayu a kai, ya mutu a kai, a mai hisabi a kai. Wanda ke zuwa coci ya yarda Allah ya karɓi rayuwar shi haka Allah ya tashe shi ya masa abin da zai masa. Wanda ke zuwa synagogue, cocin Yahudu, shi ma ya yarda Allah ya tashe shi wannan ya masa abin da zai masa. Mu da ke zuwa masallaci mun yarda Allah ya kashe mu, amma ya kashe mu ba a masallacin, ya tashe mu a masallaci ma. Duk mun yarda ko ba ka ba ne? Wannan shine aqida, ma'ana aqida kenan, abin da ka kudure a zuciyarka ka yarda Allah ya maka abin da zai maka duniya da lahira a kansa. Shine ma'anar aqida. In aqida ne, me yasa wani ke barin nasa ya je na wani? Me yasa wani ke barin dariƙa ce izala ko ya bar izala ya dawo shi? In aqida ne, me yasa ke canza? In haka ne ya yarda ke. Eh mana, ko? In dai sunan wannan aqida, to in ya bar wannan ya koma nan jinde shi ya zama ya yarda kenan. Amma in ya bar shi a ya koma izala wal iyad billahi, ko ya bar ya koma izala ko ya bar wani mai kama da haka, shikenan ya yarda. La ilaha illallah tana nan, ita ce wacce ita ce dawo da ita ana, ko ba kai ba ne? Oh, yaushe zama aqida kuma? Ruɗu ne wannan. Da Allah aje shi. Musulmi abu guda ne. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Shine. To. Sai Allah ta'ala mutum sarki ya ce wa kana rabbuka qadira, Ubangijinka yana da iko akan komai, ba ma ya halicci namiji da mace daga ko ya raba ruwa ya sa barzawa tsakaninsu. Yana da iko fiye da abin da kake tsammani, wanda ba ka tsammani Allah na iko a wa kana rabbuka qadira, dama haka yake, bai taɓa gushewa haka ba, ba kuma zai gushe. Yana da iko ko da yaushe ya halicci abin da yake so, sanda yake so, ta yadda yake so. Ka taɓa ganin duwatsu itace na tsirowa a kai? Ba ka taɓa gani ba? Dutse ƙatoto ga ice can yana ta fure yana ‘ya'ya. Ruwa ke ba shi ruwa, wa ya kai shi ya tsaye? Amma a hankali, a hankalce zai yiwu, amma yana yiwa a ƙudurin Allah. Wa kana rabbuka qadira. Ko wani haki ban san yana namun da ko shasha ake ci ko mene, in ka ciro hakin ka jefa shi bisa rumfan nan sai ya tsiro. Har da furanni. Ya toho har ya tsire. Ba sabuwa ko ba cikin ƙasa yake. Kana rabbuka qadira. Allah yana yin komai. Inda baka zato baka tsammani Allah shi ne. Amma duk da haka sai Allah ta'ala ce wa ya'buduna.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum, suna bauta ma abin da bai amfanin su koma bayan Allah ta'ala. Gunki bai amfanin su, Lata ba ta amfanin su, Uzza ba ta amfanin su, Manata ba ta amfanin su. Ko yauwa, Hubal baya amfanin su, Isaf da Na'ila ba su amfanin. Isaf da Na'ila mutane ne guda biyu da suka zo suka yi fasadi a nan tsakanin Safa da Marwa ne ake cewa, suka zo suka haɗu suka yi barna, aka shafe suka zama duwatsu, sai suka koma abin bauta kuma da ko akwai Ya'uka da Nasara da sauransu da sauransu. To duk wa'annan ba iyayen giji ba ne.
Ko kuma yanzu wannan lokacin da shaidan ya kware da wayo, ya canza gunki ya maida shi tunani. Ya maida shi tunani. Sai maka tunanin, sai ya ɗauko maka wani tunani liberalism, sai ya dasa maka cikin ƙwaƙwalwa. Ko ya ɗauko maka human rights, sai ya dasa maka cikin ƙwaƙwalwa, ka riƙa cin gyaran addini. Ka riƙa ganin an yi bulala an zalunci mutum, an shiga haƙƙinsa. In mace ta sa hijabi an shiga haƙƙinta. Ba a kyauta mata ba, an keta haƙƙinta. Idan akwai wani mai kishin wannan human rights ɗin, to shine wurin walima an auri diyarsa, ya ce in ya mare ki, ki mare shi. Uba ke gaya wa ƴarsa haka. Ta yiwa shi ma ɗan human rights ɗin. Kaga ba a saba da wannan. Nadira ake samun mace ta mari namiji ko ana ce musu masochism. Masochism mata masu ƙarfin halin marin maza. Masochism. Sun ba su daban suke. Kamo mani shi nan, sai ce yi haƙuri, yi haƙuri, ko ya zuba a guje. To akwai su kaɗan amma masochism. Wa ya'buduna min dun, duk da wannan ayoyi amma suna bauta ma wani Allah. Ko su bauta ma tunani ko su bauta ma gumaka. In ka je Thailand ga sunan gumaka iri iri. Thailand, Cambodia, wayannan ƙasashen na Asiya, har ma saboda bautan gumakan nan sai ka ga an yi al'auran namiji ko al'auran mace an kange ana bautan su. In ka tafi Indiya ga sunan ana bautan har da birai, a ga wani katafaren gida, ƙaton ɗaki, an yi ƙofofi maguji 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 maguji, ɓeraye na fito ana ba musu madara, su kuma su ne abin bautar su. Profesa sai ga yana bautan biri. Ko wani malami nan makarantar mu ta ATC da muka yi, malam za ka iya tuna shi, wani Chaudhry ne sunansa ko? Mr. Chaudhry. Zai je hutu ƙasarsa Indiya. Sai ba wani ce kula masa da Ubangiji. Ko ashe kyankyaso ne nan ciki. Mr. Chaudhry. Profesa na lissafi, profesa na nukiliya, amma yana bautan biri. Da ɗan adam in ya lalace, in kwakwalwarsa ta lalace, shubuha. Da bautan biri. Ashe wa kyankyaso ne ubangijin nan. Ta gani. Wa ya'budu min dunillahi asnaman la tadur wa la tanfa'u wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira. Sai Allah ta'ala ce dama haka abun yake, al'adan kafir duk wanda ya binne ni'imar Allah. Me ni'imar Allah? Hankali. Duk wanda ya ɗauki hankalinsa ya maida shi upside down, to abin da zai yi kenan. Neman Allah hankali, neman Allah. Wanda ya kifa hankalinsa, to duk abin da manzo Allah ce la dhanba ba'da al-kufri. Sai ce wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira, ay yu'inu hizba ash-shaytani wal batil ala hizbi ar-rahmani wal haqq. Idan mutum ya birkice hankalinsa, sai ya taimaki rundunan shaiɗan akan rundunan Allah. Rundunan shaiɗan akan rundunan Allah. Wannan mun wurin mu sassauƙan abun ganewa ne. Sai ga sarkin Jordan da sarkin Saudiya da sarkin Misra, shugaban Misra, suna taimakon Yahudawa ana kashe 'yan Hamas, musulmi, ahlus sunna. Haka ne? Kana da kafiru ala rabbihi zahira. Da mutum ya birkice hankalinsa sai komi sai yi. Yanzu ma nan magana da nake da ku yanzu, dukkan kafofin da za a bi a shiga ta Jordan ko ta Misra ko ta kowace kafa, Isra'ila ta rufe. Da umarnin Isra'ila, Misra ta rufe, Jordan ta rufe, duk sauran ƙasashen sun rufe yanzu. Yanzu abinci yana tsada, ba su iya sahur, ba su iya buɗe baki. Mutanen Gaza suna buƙatar addu'a, Allah ka buɗe musu. Yanzu magana da ake yara suna mutuwa ga tsananin sanyi saboda Isra'ila ta hana shigar da kayan agaji. Wa kana al-kafiru ala rabbihi zahira. Kai wa wani mu mamaki ce me yasa nace haka? Me yasa ai Misra da Jordan da sauransu musulmi ne. Gaskiya ne musulmi ne. Karanta ayan Allah ka gani. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la in qutiltum lanansurannakum. Allah ta'ala ce baka ga waɗanda suke munafukai ba suna gaya wa ƴan uwansu, ƴan uwansu ba Kafaru, kafirai, yan uwansu kafirai. Ashe kafirai ne cikin rigar musulunci. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, in an fitar da ku za mu fita tare da ku, in an yaƙe ku za mu taimaka muku. Me ke faruwa yanzu? Ko kana so mu ƙaryata Allah ne mu gaskata ka da falsafa ka ce ai haka aka yi, ba ta aka yi haka aka yi. Haka akwai masu ba da kariya irin wannan ko? Sai su ba da kariya su ce ai saboda kaza an yi kaza haka. Su ce to sai wata ba Falastiniya, yar Falastin ce, an rusa gidajen su, an masu abin nan. Ta ce in dai wani mutum zai buɗe baki ya ce wanda suka taimake mu mutanen Iran da mutanen Houthi na Yaman, mutanen Iraki wanda suka taimaka mana muka fi ƙarfin Isra'ila, in dai wani zai buɗe baki ya ce masu mushrikai, to ni ma mushrika ce kuma Allah kashe ni ina shirka irin wannan. In dai wani wawan musulmi zai buɗe baki ya ce waɗannan mushrikai ne ko kafirai ne, to ita Allah ya kashe ta tana kafirci da shirka irin. Alqur'ani, Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ya ce innal qur'ana ayatun tufassiru zaman. Alqur'ani ayoyin Allah ne, zamani ke fassara su. Ga fassarar ƙararraga ta nan ta fito. Can baya ma an yi haka nan, nan gaba ma wani abin zai zo sai a yi haka nan, sai ya zama alqur'ani ya ba da bayani. Ayatun tufassiruhu az-zaman, tufassiruhu az-zaman. Yau da gobe ke fassara Qur'ani. Kawai abin na faruwa zai gan shi kuru-kuru gashi nan ya faru. Saboda haka sai ya ce suna taimakon hizbul shaytani ko hizbul shaytani wal batil ala hizbur Rahman wal haqq. Suna taimakon jam'iyyar shaiɗan maimakon jam'iyyar Allah. Akwai jam'iyyar Allah ko? Akwai jam'iyyar shaiɗan. Ka ba su kowace fasara kake so. In ma kana jam'iyyar shaiɗan ko kana jam'iyyar Allah. Ga iyakan maganar nan ke. Ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytani humul khasirun. Ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Akwai na uku? To ko kana hizbullah ko kana hizbu shaytani, zai ka lalaba ne, zai ka samu mafita. To shi ne. Wa kullu man ana al-batila, duk wanda ya taimaka ma barna da ƙarya akan gaskiya. Wannan abin gaskiya ne amma ya taimaka a murkushe ko a kawar ko a kawo a samar da cikas akan gaskiya, ko menene aikinsa da kowane unwani, ɗan sandan ciki ne, na waje ne, NIA ne, SSS ne, mai sa kaya ne, soja ne, malami ne, liman ne, wane ne, wane ne. Duk wanda ya goyi bayan ƙarya akan gaskiya, a murƙushe gaskiya, ƙarya ta tsaya, ya shiga cikin wannan aya. Ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Ko wane ne shi, ko liman ne, ko shehi ne, ko Alaramma ne, ko gangaren ne, ko ustazu ne, ko shek ne. Wannan gaskiya ce, wannan ƙarya ne, ya taimaki ƙarya akan gaskiya, ya shiga cikin hizbu shaidani, ya shiga cikin wakanul kafiru a ranar izin. Ya so ko yaki. Ya ce kullu man a'ana al-batila, duk wanda ya taimaka ma ƙarya faqad a'ana ala Allah, ya taimaka a murƙushe Allah. Wa nasaba lahu al-ada'a, ya daura gaba da Allah. Duk wanda ya yunkura ya ga sai ya ga bayan, sai an ga bayan gaskiya, ya daura gaba da Allah. Ka gani. Wa kana kafiru ala rabbihi zahira. Wa ma arsalna illa mubashshira.
نعم.
Bismillah.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Wa ma arsalnaka ya Muhammad. Ba ma aiko ka ba ya Rasulullah illa mubashiran wa nadhira. Ce kai mai faranta rai ne, mai gargaɗi.
Mai faranta rai, yana tausasa kalamansa, yana kwadaitar da mutane, yana nuna masu cewa rahama Allah mai yalwa ce, kuma al-islamu ya jubbu ma qabla. Mutum ya musulunta duk laifukansa an goge. Wanda ya je aikin haji zai dawo kaman ka yaumin waladar ummu, ko da irin wannan da irin wannan. Wanda ya yi kaza Allah zai masa kaza, wanda ya yi kaza, mubashiran wa nadhira. Yawwa, wanda ya taimaki armala, armala ita ce matar ta rasa miji, mijinta ya rasu, ko yana kwance baya da lafiya ba a yi mata ko wanda ya kula da ita, to kaman ya dawwama yana qiyamul laili yana azumi kullum. Kaga wannan sassauƙan abu malam, taliya biyu ta wadatar cikin sati, ko taliya biyu kwana duk bayan kwana biyu, taliya biyu, kai ₦1,000, ₦1,000 ya leƙa ya miƙa, su sau ruwa su yi buɗe baki, su yi sahur, su yi wanka, su yi alwala, su yi sallah. Shi kenan yanzu sunan shi yana azumi tutur, yana sallah dare tutur, sunansa ke. Wannan ba bushira ba ne wannan? Yawwa. Wanda ya shafa kan maraya, ko duk zunubansa sun zube. Wannan ba bushara ba ce? Wanda ya ma ya nan kamar da ke cewa a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul buyuti ila Allah baitun fihi yatimun yukram. Mafi soyuwar gidan da Allah ke so, gidan da ke da marayan da ake mutuntawa. Maraya ana mutunta shi, baya tsiraici, baya yunwa, baya kishi. To wannan gidan Allah yana kallon sa, ya sa masa ido, yana kallon sa. Baitun fihi yatimun yukram. To in ba gidanka yake ba fa, gidan makwabta. In ba gidan makwabta yake ba, ba a rasawa a gani. Haka ne? Yawwa. To shine kaman cewa nan, ittaqun nara walau bi shaqqi tamara. Ku sa shinge tsakaninku da wuta ko da da rabin dabino, ka raba dabino biyu ka ba dan uwanka rabi, to ka sa shinge tsakaninka da shiga wuta. Wannan ba bushara ba ne? Illa mubashiran wa nadhira, sannan kuma mai gargaɗi, mai gargaɗi cewa in an saba ma Allah akwai matsala. Allah baya son a ci mutuncin mutane, Allah baya son a riƙe haƙƙin mutane, Allah bai son a zalunci iyali, Allah bai son a tauye ma 'ya'ya haƙƙinsu. Ko afdalu ma yahabu alwalidu waladahu al'adab. Mafificin abin da ɗa zai ba mahaifi zai ba ɗansa shine ya ladabtar da shi, ma'ana ya sa shi kan hanya, ya nuna masa yadda ake girmama manya, ko ya nuna masa yadda ake girmama manya, ya nuna masa yadda ake kimanta masu shekaru, da yadda ake tsara haƙoƙin iyaye, haƙoƙin maƙwabta, sauransu da sauransu. Shi ne wani mafificin kyautar da mahaifi zai ma ɗansa shi ne ya ɗora shi akan hanya mai kyau. Amirul Muminina alaihi salatu wassalam ya yi baƙo, suka ci abinci, sai ce ma Imam Hassan a kawo ruwan wanke hannu, sai aka kawo ruwan wanke hannu, sai zai zuba ma babansa ruwan ya wanke hannu, sai ce fara zuba ma bako, zuba ma bako. Adab ke ya zuba ma bako. A wata ruwaya ma an ce shi kama hannun yana wanke masa, wanke masa hannu. To haka ake adabi, ladabi. Eh, shine Allah ta'ala mafi sarki ne yake faɗa, kuma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, mun aiko ka ne dan kai faranta rai kuma kai gargaɗi. Yawwa. Qul ma as'alukum alaihi min ajrin, kace ba na tambaya kula dan saƙon da na kawo muku. Saƙon nan da na kawo muku ba na tambaya kula dan, ba kuɗi nake so ku tara mini ba, ko abun duniya, ko ku naɗa ni, ko wani abu kama da haka. Ba abin da nake buƙata kenan. Eh, illa man sha ya tafi da larabi sabila, kawai wanda ke so dai ya kama hanya Allah, ga hanya Allah nan na gode ta miƙaƙiya, kawai mutum ya kama ya bi. Eh, wara'a da'awati lakum ila al-haqq wal huda, la matma'a li fi shay'in, bana tsammanin komai dangane da wannan da'awa zuwa gaskiya.
Wal huda illa man sha'a ay yattakhidha ila rabbi sabila, ay illa an tasluku an ridan wa tibi nafsin as-sabila ti tantahi bikum ila an-najat wal falah. Ku bi hanya ta tseratar da ku mafita, ga hanya nan ita ce mafita. Saboda haka ba na tambaye ku komai. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya fito sai iske sabansa sun yi gungu suna tattaunawa, sai ce me ya zaunar da ku nan wurin kuke wannan tattauna? Suka ce ya Rasulullahi muna cikin bata, Allah ya kawo ka, ka tsamar da mu, ka shirye da mu, ka dora mu akan hanya. Shine muke ta tunanin yanzu me za mu yi wanda za mu zai zama kamar tukuici gare ka ya Rasulullah. Sai Allah ta'ala ya saukar da qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka ce musu bana tambaye kula da, amma ku so makusanta na. Sai wani mutumin ƙauye ji labari wannan magana, sai ya tako ya taho ya ce ya Rasulullahi qurba ya an qurbaka, makusanta na ko naka? Manzo Allah ce qurba ya makusanta. Sai wani ce ya Rasulullah man qurbaka allati tajibu alaina mawaddatu, su ne qurbakan da ya wajaba mu so su? Manzo Allah ya ce Aliyun wal Hasan wa Fatima, Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husayn. Wannan su ne qurbaya wanda ya wajaba a so su, su da 'ya'yansu. Wannan aya ka duba kowane tafsiri ya maka daɗi, je ka duba ka gani abinda za ka gani kenan, abinda za ka gani kenan. To sai aka wayi gari wannan aya da wannan hadisi suka bar aiki a cikin musulmi, sai suka bar aiki a cikin musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai bar duniya sai ya ce ya bar waɗannan ƴaƴan nasa. A cikin wannan ayan waqifuhum innahum mas'ulun, ranar alkiyama sai ku tsaya za a tambaye su. Ya ce an wulayata aliyin wa ahli baiti. Za a tambaye su wani irin goyon baya kuka ba Ali da iyalan gidansa. An wulayata aliyin wa ahli baiti. Ka duba kowane tafsirin sunna malam, in dai ba goge ba, in wanda mujahidai ba su goge suka yi jihadi suka goge ba, ko sun ɗauka maka sun jihadin goge irin wayannan hujjojin, sai ka duba babu. Wannan abun wasa ne kuwa? Na ba magana ce ta wasa ba. Waqifuhum innahum mas'ulun cikin suratul Safat. Sai je duba ya gani, ya duba kuma tafsirai manya, kamar tafsirin Hazim, tafsirin manyan tafsirai, ya kan duba ya waqifuhum innahum mas'ulun, ko Haskani, Shawahid Tanzil na malamin Najib Haskani, ya ka duba ka gani abinda zaka gani ke. Illa al-mawaddata fil qurba, ku so masoyana kuma ku bi su, ba soyayya kawai ba, da biyayya. Na bar muku abin da in kun yi ko da shi ba za ku bata ba har abada, har abada ba za ku bata ba. Rashin riko da su ya sa an ɓace. Saboda mene? Allah ta'ala ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai manzo Allah ce ahlul baiti wal qur'an la yaftarqani hatta ba za su rabu sai sun iske ni a tauki. Kaga su ma ashe masumai ne kenan. Allah ya ba su isma, ya ba su kariya, kamar yadda ba Qur'ani kariya, saboda ya ce tare suke, haka za su rayu, haka za su iske shi a taukin alkausar. Ala iya hal, Allah sa mu dace. Wanda ya so ya kama hanya to ga hanya ne, manzo Allah ya bayyana. Allah ta'ala ce wa tawakkal ala Allah wa tawakkal ala hayy alladhi la yamut.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, kai dogara ga wanda yake rayayyen da baya mutuwa. Tawakkali shine wakiltawa ko wakaltu fulana. In ka wakilta lauya a kes ɗinka, ai ba sai ka je kotu ba ko? Kuma duk abin da ya ka yarda. In ka wakilta wani ya je ya karɓar maka aure, ko da yake shi wani ana samun matsala, wani da ya je sai wakilta kansa sai ya karɓa maka kansa. Ɗan da aka haifa a wannan na san shi, tare muka tashi. Ka karɓo shi, na karɓo maka kaina. Shi ana samun matsala. Saboda ba za mu ce in ka wakilta shi dindi sai ka je ka gani da kanka, ka matsa kusa a yi da kai, ko ka je ka karɓa.
Ko? To shine wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayyen da baya mutuwa, shine Allah ta'ala. Cikin addu'a Ahlul Bait alaihi salam, اللهم ارزقني حق التوكل عليك والتفويض إليك والرضا بقدرك والتسليم لأمرك. Wannan su ne arkanu na tawakkali. Wa munna alayhi bitawakkul alayka wa tabwid ilayka. Tabwidi shine je ka duk abin da kai na yarda. To haka ya kamata kai ma Allah. Ba ka ce ka dogara da shi ba? To wanda ka dogara da shi ya fi sanin maslahan ka fiye da kanka. Ka ce ka yarda ya maka abin da kake gani shine ma'ana. Amma in yi maka kai korafi to bai zama tawakkali. In kuma baka yi wata hoɓɓasa ba, kawai ka bar mashi shi ya maka kawai ba tare da kai kayi wani motsi ba, to wannan sunansa tawakkulu ba tawakkulu. Bitawakkul alayka wat tabwid ilayka war ridha bi qadarika wat taslim li amrika. Wannan su ne qawaidu na rukunan tawakkali. To in ka cika wayannan guda huɗu, to ka zama mai tawakkali. Allura ka zama mai tawakkali. Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdihi, sannan kuma kai ta tasbihi da godewa Allah ta'ala saboda ya sauƙaƙa maka karɓan hukuncinsa. Ka yawaita tasbihi saboda ya yassara maka karɓar hukuncinsa. In ba haka ba, in baka samu alaƙa da Allah kyakkyawa ta hanyar zikiri ba, to zai hukuncin ka nuna baka yarda ba. Ko kai ƙorafi a zahiri ko kai ƙorafi cikin zuciya. Kar ka ganin ba haka ya kamata Allah ya maka ba tun farko, da ma kaza ya yi maka. Anya malam tawakkali kenan? To shi ne wanda zo nasa tawakkul. Eh. Wa qurun tawakkul bil ibada al khalisa li wajhi Allah. Sannan kuma jumlatan tasbihi shine jinsin zikiri, amma umuman shine ibada, ma'ana ka yawaita ibada. Yawan ibada kada Allah ta'ala ga Allah ta'ala mafi sarki shi zai baka sauƙin karɓar hukuncinsa. Eh. Wakafa bihi bi dhunubi ibadihi ko? Eh, Allah ta'ala ya ishi masani da laifukan bayinsa. Kai ka shagaltu da kanka, kar ka shagaltu da laifin wani. Bar shi abin da yake yi. Kai ka zama kai, duk duniyar nan in ta tsira ba ka tsira ba akwai matsala. Ko yawaddu al-mujrimu yawma idhin law yaftadi bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Idan aka caji mutum da laifi gobe kiyama, mai laifi, mujrim ya ce mai laifi zai zama kowa. Yawaddu al-mujrimu yawma law yaftadi min azabi yawma idin, da azabar da zai gani ranan, bi banihi ya ba da ƴaƴansa, wa sahibati ya ba da matarsa, wa banihi ya ba da ƴaƴansa, wa fasilatihi da kabilarsu, ko wa man fil ardi jami'an, da duk wanda ke doron ƙasa, sun mai ji ya samu ke tsira shi kadai. Mutum zai iya sadaukar da babansa da mamansa da matarsa da ƴaƴansa da kabilarsu da mutanen garinsu da mutanen duk duniya ya ba da, ya ce Allah ga sanan ni in tsira. To muƙaddara sai kowa ya tsira, kai baka tsira ba, me aka yi? Ah, saboda haka kai ta kanka ba da kai da kanka. Duk in kowa ya tsira baka tsira ba. Saboda haka abin da yake cewa kar ka kiyasta kanka cikin jama'a, ka daina lissafa kanka cikin jama'a, ka saki jiki, ai mutane ga sanan da yawa, alhamdulillah, masha Allah, kai ta harkokinka yadda mutane ke yi, kar ka yi haka nan. In ta zuro hannu kai kadai za ta ɗauka, ka bar su suna sallar lalle. Ɗazu muke tare da shi ba, ni fa sai da muka yi waya, wayar mu ta ƙarshe fa ka gani ba. Ka ɗauka kai kaɗai ne, kai kaɗai kake rayuwa. Ka shiga cikin mutane don ka ɗebe kewa, saboda mutum na mutane ne. Ka saya, ka saida, kai mu'amala da sauransu, amma ka riƙa jin kai kaɗai ne. Aikin ka kai kaɗai za a caza. In ka biye ma kada ka turmin wani ko sai ka rasa turmin daka na. Yauwa. Saboda ka kai ta kanka ne. Ba ruwanka da mutanen garinmu haka suke. Kai ne kake. To shi ne. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabiran basir. Ya isa ya zama masani, khabiran masani da zunubin bayansa. Wala yadurruka man takabbar wastakbar. Wanda ya girman kai ya bayyana da girman kai. Fa nahnu lahu bil mirsad, muna da kwansa ya zo iske.
Ƙarshen girman kan kenan. Inna rabbaka labil mirsad. Aka tambayi Imam Sadiq alaihi salam, menene mirsad? Inna rabbaka labil mirsad. Yace sai bayan an gama awo, an baka certificate ɗinka aljanna, ka tsallake, ka hau sirati, ka wuce, awo yayi kyau, mizani, certificate ya zo hannu, ka tsallake, ka shiga, ka kama hanya, ka wuce sirati, za ga ƙofa aljanna za an buɗe, kana kaiwa wani mahalli sai a tsaida ka nan wurin. Inna rabbaka labil mirsad. Sai Allah ya tambaye ka abin da mala'iku ba su rubuta ba san da shi ba tsakaninka da shi. Ka san kayi kaza lokaci kaza, ka san abu kaza da ya faru lokaci kaza, ga matakin da ka ɗauka, ka san kaza, ka san kaza. Inna rabbaka labil mirsad. Yana nan yana jira. Nan wurin mala'ikun da suke tare da kai ma ba su rubuta ba saboda ba su san kai ba, abu ne na cikin zuciya, sake-saken zuciya ne. Ka ɗauka ni kaza ne, alhali ba haka ne. Ka yi man mummunan zato wuri kaza, alhali ba haka ne. Wuri kaza ka yi ka canza hukunci na ka ce dama haka aka yi, alhali ba haka. Ni yadda nake so haka ne. Duk ka san an yi wannan, ya ce Allah na san an yi wannan. To dai ba bayanin dawowa za a yi ko gaba za a yi, ba dai bayani. Da fatan Allah ya sa a yi gaban nan ji. Ina ganin gara mu kwana ne. Ko sai mu koma wa tawakkal Allah hayy ladhi la mutan za mu tashi saboda wannan aya ta gaba haɗin tare take da waccan. Da fatan Allah ya datar da mu. Insha Allah.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Mana in ka shafa aljihunka baka ji ba yana hannun wani, saboda Allah ya kasa ya ba kowa. Shi yasa ma da aka kawo daga Magrib aka kawo tarin dukiya lokacin Amir Mu'minin aka masa tarin dukiya, sai ce a koma a ba kowa ga hannunsa. Sai suka ce duk mun ya mai wannan sauran abin da ya saura ne. Ya ce ku koma, da aka koma suka sake dawowa da ita. Ya ce ba ku da samari marasa aure gwagware? Suka ce akwai. Ce duk aje a aurar da su. Haka ake yi. Yanzu waɗannan azzaluman mahukuntan da suna ba da kwangiloli irin wanda muka sani ba. Da nan unguwarmu akwai 'yan kwangila, akwai mai kai abinci WTC, akwai mai kai abinci da cefane, akwai mai kaza, akwai mai kaza, akwai mai ginin gidaje. Da yawan mutane kuma kowa a ƙarƙashinsa akwai ma'aikata. Ta nan ne kuɗi ke saukowa a hannun al'umma daga wajen gwamnati sai su yi amfani da shi. To matsiyatan sun riƙe abinsu. Su ke kwangilar da su da matansu da 'ya'yansu da abokanansu. Shi ne abin da ke faruwa. Saboda haka albashi kuma baya isa. Ba wani mutumin da yanzu an bashi albashi, ban sani ba, albashi ne. Ban ce maka haka wa haka ba. Albashi tsura ya sai buhun shinkafa ɗaya da rabi, ko sai shinkafa buhu guda da jarkan mai. Akwai wannan mai albashin? Wannan zalunci ne wannan. Balle mai fansho bawan Allah, wanda duk abin da za a bashi bai kwana 15. Mai fansho yana kwana 15 ne abin da aka bashi? Haba jama'a, haba. Zaluncin yayi yawa wallahi, zaluncin yayi yawa. Wutar lantarkin da za su sako mutane su kulla kankara su saida su samu kuɗin ma kuma sun hana. Ruwan famfon da za su sako mutane su ɗiba su sha su hidima sun hana. Ai wannan wani matsayata ne wannan. Aba jama'a, aba, aba. Wallahi tallahi in ba sa'a aka yi ba mahukuntan Najeriya in mutum ya shiga wuta bai fita. Allah. Wallahi mahukuntan Najeriya su ji tsoron Allah. Su da cikin hayyacinsu. Gaskiya muke gaya musu, ba muna ƙin su ba ne, ba ma son su ƙona, ba ma son su shiga wuta. Amma wallahi mahukuntan Najeriya in mutum ya shiga wuta ba ya fita. Wallahi tallahi. Daɗa aikin ofis yake ko ɗan sanda yake ko soja ne shi ko civil servant ne ko da sauransu, a duk inda yake a mawki'insa wallahi yayi abin da ya dace. Kai tunda gwamnati ba ta da Allah, ba ta san Allah ba, to kai abin da za a yabe ka nan gaba a ce lokacin wane mun ji sauƙi, wane ya yi kaza, tarihi ya maka shaida, tarihi ya maka adalci. Kai wani matsiyaci ne, sai lokacin ka ake tsiya. Lokacin mulkin ka sannan ake tsiya, kai matsiyaci ne, dama ƙashin tsiya gare ka.
Haba jama'a. Wallahi zalunci yayi yawa. Allah sauke. Mhm. Kakar su ta rasu shekaran jiya? Allah ya mata rahama. Allah ya ji kanta.